إذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها، حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Yayi. Kunna take. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da kirari da jinjina ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kariyarsa da kiyayewarsa da kulawarsa da tallafinsa da tanyonsa Subhanahu wa Ta'ala. Shiryayye shine wanda Allah ya shiryar da shi, ɓatacce shine wanda Allah bai ƙaddara masa shirya ba. Allah ya tsare mu. Allah, muna roƙonka ka ba mu duniya mai kyau, ka ba mu lahira mai kyau, ka tsare mu azabar wuta. Ka ba mu rayuwa mai kyau, ka ba mu ƙarshe mai kyau, ka sa mu gama da duniya lafiya. Yau a wannan rana ta Asabar, wacce ta zo 8 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1448, wanda ya zo 22 ga watan August, watan 8, 2226. Allah Ta'ala ya ƙaddara zuwanmu wannan ƙasa ta Faransa, a wannan birni na Paris, a wannan masallaci, domin tattaunawa da ganawa da kuma sada zumunta tsakaninmu da 'yan uwa da suke zaune a wannan ƙasa bisa dalilai daban-daban waɗanda suka zo daga ƙasashen Afirka. Wasu sun zo daga Nijar, wasu sun zo daga Najeriya, wasu sun zo daga Ghana, wasu daga Central Africa, wasu daga Togo, wasu daga Cameroon. Duk dai gashi zumunta da addini da launin fata da yanki ɗaya da guri ɗaya duk ya haɗa mu a guri guda, shine addinin Musulunci. Mun gode wa Allah da ya yo mu musulmi. Sannan Allah ya ƙaddara muka baro ƙasashenmu muka zo wannan ƙasa. Wasu sun zo su yi karatu kuma su yi aiki, wasu sun zo su yi aiki dama da karatunsu, wasu kuma sun zo domin yin business, wasu sun zo domin research da bincike, wasu sun zo domin ma su buga ƙwallo ko su kokawa ko su dambe ko su gudu da makamantan harkokin wasanni. Wasu kuma sun zo ta ɓarauniyar hanya ma suka feto da gudu suka shigo, ba su da takarda ko ta tsire, amma dai suna nan suna zaman shahada. To duk ga mu nan iri irin mu. Wani kuma da ya zo ya taho da matarsa tun daga can, da haka da shi da matarsa suna wannan ƙasa. Wani kuma sai da ya zo nan ya koma ya aure ya ɗauko matar. Wani kuma a nan ma ya samu matar. Wani kuma a nan ta samu mijin. Wani ya samu baturiya ya aura, wani baturiya ta same shi ta aura. Wani ya samu irin namu na Afirka, ɗan Nijar ya auri 'yan Najeriya, 'yan Najeriya ta auri ɗan Nijar. Wani kuma ya auri 'yan ƙasar Kamaru, ɗan Ghana ne. Gashi nan mun cakuɗe, mun lailaye, mun cure, mun mumule, mun lailaye. Wani ma ya samu kulli ya je gada soyayya, ya je ya ɗaure soyayyar su shi da ita. Ba mu san lokacin da soyayya za ta karye ba, mukullin ya ɓata, an ɗaure soyayyar, an yi wato irin abin nan da ake kira wato surkulle irin na Turawa. To muna fata Allah ya mana rahama, ya mana afuwa, ya mana jin kai, ya kuma sa duk burin da muka zo nan da shi Allah ya cika mana burin mu, ya tsare mana addinin mu da mutuncin mu da rayuwar mu, ya yi wa matan mu da 'ya'yan mu albarka. Abinda waɗanda suka shirya wannan liƙa suka nemi mu tattauna shine wasu ayoyi da kai ma za ka iya komawa ka ƙara fahimtar su, su ne ayoyin ƙarshe na cikin Suratul Furqan. Suratul Furqan akwai ayoyi guda 10 a ƙarshenta, wanda Allah ta'ala ya faɗi siffofi guda 10 na muminai, wanda lokacin da ake karanta wannan aya ba wai saurare kawai za ka yi alarama yana rera baki ko ni ina kawo fassara ba. A'a, in an faɗi siffa ta farko sai kaga kana da ita ko baka da ita. In an faɗi siffa ta biyu sai kaga kina da ita ko baki da ita. In an faɗi siffa ta uku, haka za mu dinga lissafa siffofin. Wataƙila a siffofin nan guda 10 a yi sa'a duk 10n kana da su. Sai ka ce Allah na gode, yau karatun nan kamar da ni ake. Duk abin da aka faɗa a karatun nan na ayi, Allah ya sa ina kwatantawa. Wani kuma za ka ga a siffofin nan guda 10 ko ɗaya ma ba ka yi. Wa iyazu billah. Kaga sai ka ce to yanzu ya zan shirya in ga na siffatu da waɗannan siffofi. Wasu lokutan za ka samu 5 kake daga cikin 10n, kana da matsala a 5 ɗin. Wata za ka samu 4 kake yi ko 6 ko 7 ko 8 ko 9, ko kuma percentage ɗin da kake yafi yawa ko percentage ɗin wanda baka yi shi yafi yawa. Amfanin wa'azi da karantarwa shine idan mutum ya ji abin da yake yi sai ya ƙara ƙwazo ya yi. Idan ya ji abin da baya yi kuma sai ya ƙara ƙwazo ya je ya yi. In ya ji abin da baya yi kuma sai ya dinga yi. Dama jarabawar da Allah ya mana a cikin abu 5 ne, ku riƙe su. Jarabawa Allah a cikin abu 5 ne: ya sa ka yi, ya ga za ka yi; ya hana ka, ya ga za ka hannu; ya baka, ya ga za ka gode; ya hana ka, ya ga za ka yi haƙuri; ka yi laifi, ya ga za ka tuba ko ba za ka tuba ba. Da ga abu 5 ɗinan kullum shi ke zagaya a kanmu. Kana rayuwa tsakanin ni'ima da ake so kai godiya, ko jarabawa da ake so kai haƙuri, ko umarni da ake so ka bi, ko hani da ake so ka nisanta, ko kuma wani laifi da kai Allah yake son ka tuba, kai istighfari. Dama Allah ya san za ka yi laifi. Yadda ya haka halice ka ɗin nan, aka yi maka ido dan ka gani, to ba komai za ka gani wanda Allah yake so ba. Aka yi maka kunne dan ka ji, ba komai za ka ji wanda Allah yake so ba. Aka yi maka baki dan ka faɗa, ba kowa zai faɗa abin da ya kamata ba. Aka yi maka wato ainihin wato hanci don ka shaƙa, ba kowa zai shaƙi abin da ya kamata ba. Aka yi maka hannu don ka taɓa, ba kowa zai taɓa abin da ya kamata ba. Aka yi maka don ka ci, ba kowa zai ci abin da ya kamata ba. Aka yi maka ƙafa don ka tafiya, ba kowa zai je inda ya kamata ba. Aka yi maka hannu don ka miƙa, ba kowa zai miƙa abin da ya kamata ba. So da haka waɗannan gaɓɓai namu, ƙafar tafiya, hannun miƙawa, idon gani, bakin magana, hancin shaƙa, idon gani, kunnen saurare, zuciyar tunani, to ba kowa zai aiwatar da su inda ya kamata ba. Shi yasa mutum in kuka kula abu biyu ne, rai da jiki. Rai daga sama aka yi shi, gangan jiki daga ƙasa aka yi ta. Shi yasa mutum zai mutu sai a mai da rai sama, soul sai ya tafi sama, gangan jiki kuma sai ta koma ƙasa. Shi yasa da mutum ya mutu ake gaggawa a yi masa sutura, a je a binne gawar don kan ta fara wari. Sau da in ba rai, gangan jiki kuma ta zama kaya, kowa so yake ya rabu da ita, har iyalanka so suke a maza a ɗauke ka. To saboda haka wannan ayoyi guda 10 da Allah ya karanto mana, in ka koma cin Alƙur'ani mai girma za ka ga ita aya ita ce wacce ta fara daga aya ta wato 36, ita ce wa ibadur rahman allazina yamshuna alal ardi haunan wa iza khatabahum aljahiluna qalu salama. Wato wani abu na burgewa a cikin wannan aya shine da Allah ya ce ibadur rahmani, sai Allah ya jingina su zuwa gare ce bayin Allah. Sannan kuma da ya tashi su sunan Allah bai ce ibadullahi ba, bai ce ibadul wahabi ko ibadul rahimi ba, sai ce ibadur rahman. Kenan kamar Allah ta'ala ya jingina bayi zuwa ga sunansa mai rahama don su yi waɗannan abubuwan ya yi musu rahama. Shi yasa ya ce bayin mai yin rahama, kuma rahaman ma faɗaɗaɗɗiya, domin akwai rahim ma rahama ne. Rahman shine zurrahmatul wasi'a, wanda yake da rahama mai yalwa, mai yawa, mai faɗi, wacce ta game. To sai Allah ya ce bayin mai yin rahama. Kenan kamar Allah yana kiran mu mu zo ya mana wato rahama. Wa ibadur rahman, bayin Allah mai rahama. Shi kalman abdu, in aka ce maka abdu ko aka ce mana ibadu, to daraja aka bamu. Dan ba yadda za ka yi ka wuce bawa, wani matsayi ne da ba a wuce shi. Don ka wuce bawa, to ina za ka? Shi sa ka ga duk girman mutum a gurin Allah, Allah yana iya kiransa bawa. Shi za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam, a duk halitta Allah ba mai darajarsa, amma a cikin gurare da Alƙur'ani sai ka ga Allah yana kiransa abd. Misali a Suratul Baqara, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kuna kokonto akan abin da na saukarwa bawana. Kun ga anan daraja Allah yake so ya faɗa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sai kira shi bawa. Hakan ka duba su farkon Suratul An'ami, sai ya ce alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Ma'ana ina son ce farkon Suratul Kahfi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Kaga yace anzala ala abdihi alkitaba, shine wanda ya saukawa da bawansa littafi. Hakan ga farkon Suratul Isra, subhanallazi asra bi abdihi. Hakan ka ɗau farkon wannan sura ta Alfurqan, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Hakan ka koma cikin Suratul Jin, yace abin nan, wa annahu lamma qama abdullahi. Hakan koma cikin wato Suratul Anfal, yake cewa can yake cewa abin nan, Suratul Najmi, fa auha ila abdihi ma auha. Nan kuma suratul yace alaysa Allahu bikafin abdahu a cikin wato Suratul Anfal. To hakan ka duba Qur'ani zaka yi ta ganin gurare da Allah yake siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa abduhu wa rasuluhu. Ko tahiya muke sai mu ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Saboda babban daraja a gurin Allah shine ka zama cikakken bawansa. Shi yasa wannan ake kiransa bawa khas, wato bawa na musamman. Wa zukur ibadana Ibrahima, ka ambaci bayina da Ibrahim. Ni'mal abdu innahu awwab. Wane bawa na ne, madalla da bawa irinsa. Kaga Allah kenan ba abin da zaka yi masa, alaka ku da shi sai ta bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To sai Allah ta'ala kuma ya faɗi wasu bayi keɓantattu, yace kuma ibadur rahman. Waɗannan su ne kamar mataki na biyu na bayi bayan annabawa, wanda su ne a ajin farko, first class. Sai kuma ya faɗi yan second class, su ne ibadur rahman. Sannan kowa ma na duniya da dukkan halittu da muke gani, sai Allah ya kira su bayi, ibada shar'iyya ko ibada kauniya. Yace in kullu man fis samawati wal ardi illa atar rahmani abda. Babu wani abu da yake yawo a ban ƙasa face sai ya zamo bawa ne shi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine wato abin da Allah ya buɗa. Sai ya ce allazina yamshuna alal ardi haunan. Su bayan Allah su ne masu tafiya a ban ƙasa a nitse. Me yasa Allah ya fara da tafiya? Wato daga tafiyarka ake gane hankalinka. In ga kana tafiya kana bazar bazar, kana raba hanya, kana kaɗa hanya, sai a ce ga mashayi. Ko in ka tafi da gudu sai a ce damuwa ce. In ka tafi a hankali sai a ce nawa ce. Ita tafiya tana fassara abubuwa da yawa. Akwai tafiyar da kawai za ka a ce wannan mutumin banza ne, daga tafiyar ka baka ce kala ba wallahi. Akwai tafiyar da an ganin ka za a ce wannan mashayi ne. Da wata tafiyar da kana yin ta za a ce kai wannan dan iska ne. Akwai wata tafiya da ake a Kano ana haka, to da mun ga mutum yana yin ta, kai yaya ne? To wannan da ka gani ba sai ka tambaya ba, tafiyar sa za ta fassara maka shi waye. To sai Allah ta'ala ya fara da maganar tafiya a cikin siffofin bayan Allah, cewa tafiyar su babu nawa da jinkiri, babu takama da nuna isa, babu fankama, ba girman kai, babu kuma daudu daudu a ciki, babu bazar bazar a ciki, babu hayaniya a ciki, ko babu girman kai. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Allah ya ce ka tafi akan ƙasa kana fariya, kana fankama, kana nuna isa. Saboda haka kun ga ashe addinin Musulunci addini da ya fara psychology mutum tukunna da kuma ideology da yadda za a fara gane ka. Kenan ba ko da yaushe ne ake gane mutum da maganarsa ba. Akwai wanda zai gane ka da maganarka, da tafiyarka, da kallonka, da shirinka, da maganarka, da tashinka, da zamanka. Duk sai a maka fassara, a baka maki ko a rushe maka maki. Ba sai ka ce ƙala ba.
Tafiyarka da maganarka da zamanka da waye da bazar-bazar ɗinka zai shi yasa Allah sai ya ce yamshuna alal ardi haunan. Tafiya suke a ban ƙasa a nitse. In an ce nitsatsiyar tafiya, ba ana nufin ba sauri a ciki ba, a'a, ina za ka? Akwai tafiyar da ake so kai sauri, akwai wacce ake so ka tafi a hankali, akwai wacce ake so kai gudu, akwai wacce ake so ka tafi da nawa. Kowace tafiya ka sa ta a gurin da in an ganka an san irin tafiyar da ta dace kake. Za ku ga Allah Ta'ala a Alƙur'ani sai ce wasari'u. Me ma'anan wasari'u? Ku yi gaggawa. Wani guri ya ce sabiqu, wani guri ya ce fafirru, wani guri sai ce fas'au, wani guri ya ce famshu, famshu fi manakibiha, fas'au ila dhikrillah, fas'au, ku yi sauri ku tafi wajen ambaton Allah, ku yi aiki don zuwa ga ambaton Allah, ku tashi ku shirya don ku je ga ambaton Allah, shine sallah. Famshu fi manakibiha, ku tafi a ban ƙasa ku nemi arzikin Allah. Fa iza qudiyatis salatu fantashiru, fantashiru, famshu, fas'au, wasari'u, fastabiqul khairat, sabiqu, wa fi zalika falyatanafasil mutana fafirru ila Allah. Kowace munasaba in waje ka cire wajen fafirru ka sa fas'au ba zai ba, in ka wuce wajen fas'au ka sa fafirru ba zai ba, in ka wuce wajen fasabi'u ka sa kaza, saboda kowace kalma da Allah ya ajiye ta Alqur'ani ya umarni da ita, in ka ajiye wata kalman ba ita ba, to gurin ba zai tashi daidai ba. Saboda kun ga ashe kenan dan adam da saurinsa da tafiyarsa da kai komansa da zirga-zirgarsa, ina ya kamata a yi sauri kai saurin, ina ya kamata a tafi hankali ka tafi a hankalin, ina ya kamata a yi gaggawa kai gaggawan, ina ya kamata a tafi ana a nitse ka tafi. To duka waɗannan shi ke nuna hankalin mutum da basirarsa da hikimarsa da hankalinsa da hangen nesarsa. Tun daga tafiya Allah ya fara siffata muminai yaya suke tafiya. To sai Allah Ta'ala kuma ya koma ɓangaren magana bayan ya faɗi tafiya, yamshuna fil ardi hauna, sai ce wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Khatabahumul jahilun, jahilun a nan wanda bai san ka ba, bai fahimce ka ba, bai gane ka ba, ko bai gane addini ba, ko bai gane rayuwa ba, ko bai san mutuncin ka ba, ko bai san darajar ka ba, ko bai san kimar ka ba, ko bai san kai waye ba. Akwai fa garin da zaka je kana malami a wani gari, ka je wani guri kama ka zama jahili. Kana sarki a wani guri, ka je wani guri sai ka faɗa cikin talakawa. Daraja fa sai wanda ya san ka ne yake gane ta. Ko akwai inda zaka je, ko yanzu wani a airport zai ɗau hoto kawai sai ce mu, "Please come take me photo." Ka gani, shi bai san waye ba, shi kawai ɗauka wani mutum ne kawai suka haɗu a airport, saboda iya abin da ya gani kenan. Ya ga wani mutum gentleman wanda zai iya bashi umarni ya zo ya masa kaza, shikenan sai ka yi. Sai ka wani ya ce miƙo min ko ɗaura min kaza ko ɗauko min kaza, ko ma ya aike ka da Allah siyo min kaza. Shi kawai kai kuma sai ka nuna mutunci, ka ce kai ka san da kake magana, ni fa a garin mu president ne ko malami ne ko shehi ne ko wali ne. A'a, sai ka je ka siyo. Wataƙila kuna nan kafin ku rabu sai wani ya zo ce, "Ah, sheik," sai ce, "Sorry, sorry, please, please." Bai san ma ya aika, saboda haka ake so, inda ba san ka ba kakka nuna kai kuma wani ne. Ka tafi a matsayin kawai ordinary mutum, ka tafi a normal, baka da wani problem. To sai kaga zuciyarka ta saki. To shine wa iza khatabahumul jahiluna, idan jahilai suka yi musu wauta, suka faɗa musu magana ta cin mutunci ko magana mara daraja, qalu salama, sai su ce a zauna lafiya. Ma'ana ba sa mai da mummunan abu da mummunan abu, ba sa mai da sharri da sharri, ba sa mai da ƙage da ƙage, ba sa mai da zagi da zagi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mafi girman laifi mutum ya zagi babansa, ya zagi babarsa. Shi sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ta kaka mutum zai zagi babansa, ya zagi babarsa? Ya ce a'a, wani ne zai zo ya kalle ka ya zagi babanka da babanka, kai ma sai ka zagi babansa da babarsa, to duk kun zagi iyayenku. Amma lokacin da ya maka ashariya akan iyayenka kai shiru, to ashariya da laifin sun koma kan nasa iyayen, dan bai san darajar nasa iyayen ba, shi yasa ya zo ya taɓa naka. To kun ga wannan a hankalce za ka ga, to tunda ni ya zaga, ai ya kamata in rama ne. Amma sai shari'a ta ce a'a, in ka rama to duk kun zagi iyayenku.
Saboda ba a son lafazi mummuna ya dinga fita daga bakin mutum. Sabo da faɗin mummunan lafazi shi yake kawo mummunan aiki. Yasa ga muke da karin magana da yawa a Hausa, na taɓa tattara su sun kai wajen 50 akan yadda mutum zai sarrafa baki. Zaka ji an ce baki shi ke yanka wuya, harshenka alƙalinka, ka kiyaye harshenka, ka kiyaye bakinka. Wa ya san wani karin magana akan kiyaye baki? Bakinka ƙanin ƙafarka. Ma'ana yadda ka take ƙafarka haka ya kamata ka take bakinka. Sai waye kuma Bahaushe gangariya wanda ya iya karin Hausa da ke baki da birki shine mutum. To sai me? Ai na faɗa, na faɗi baki shi ke yanka wuya. Saboda haka Hausar ta ƙare. Suna nan tili. Shi yasa wato ina da maktaba a cikin gidana. Ita maktabar gaba ɗaya ta littattafan Hausa ce da ƙamus ƙamus. Kawai saboda kada yaren ya mutu. A wayi gari kana cikakken Bahaushe, a zo gidanka a rasa wanda ya iya Hausa. Ko kuma akwai yanzu ina yin wani ƙamus na ƙwari. Sai ka yanzu ka nuna ma yaro cinnaka bai san shi ba. Ka nuna masa shazumama bai san shi ba. Ka nuna masa kiyashi bai san shi ba. Ka nuna masa ƙyaltu da mai bai san shi ba. Na'am, ka nuna masa kyankyaso bai san shi ba. Ka nuna masa kaza. Duk waɗannan abubuwan yanzu yara sai dai ko su faɗa da Turanci ko kuma su ce ba su sani ba. To dama abin da yake kashe yare iyaye ba sa yi. To sai a waye gari yaro ya kasa fasaha wata ran a cikin yarensa. Ko kun san kamus ɗin yanzu da muke dogaro da shi a harshen Hausa mafi girma a duniya, Bature ne ya rubuta shi? To sai akwai yayi Hausa Turanci, Turanci Hausa, sai aka haɗe su yanzu suka zama babba a biyu ke na siyo shi. In kana son kai gangare Hausa, Bature ne zai koya ba. Inna lillahi. Shi da muka haɗu da Bature aka ce mun ga shugaban shashin Hausa na gidan rediyo Jamus ya zo mu gaisa. Yance masa, ka san Hausa mai code, Hausa mai password? Ya ce, wace ce Hausa mai code, Hausa mai password? Na ce ƙato ya yi ƙoto, kwaɗo ya yi ƙoto. Ƙato ne zai ƙwace wa kwaɗo ƙoto ko kuma kwaɗo ne zai ƙwace wa ƙato ƙoto? Ya ce, eh? Na ce tantabara tara ƙwai tara ɗa tara, agwagwa tara ƙwai tara ɗa tara. Ya ce, Na ce assalamu alaikum matar dubarudu, na zo ki bani aron madubin dubarudu in duba. Ta ce ni matar dubarudu ban duba madubin dubarudu ba, sai kai abokin dubarudu zan baka aron madubin dubarudu ka duba. Ce gaskiya na mai password ce da kuma shi yana takama shi Bahaushe ne. To saboda haka duk yadda ka kai ga iyawa, wanda aka haifa a cikin abu sai ya fi ka sanin wasu kalmomi da baka sani ba. To saboda haka baki da kiyaye shi da sarrafa shi yana cin abin da Allah ya horewa ɗan adam. Kuma bakinka zai iya kuɓutar da kai, sannan bakinka zai iya halaka ka. Shi yasa ya ce baki shi ke yanka wuya. Wannan kalma ce mai zurfi, ma'ana za ka je ka faɗi abin da daga bakinka zai jawo a kwantar da kai a yanka ka. Za ka je ka yi wata tsokanar ko ka faɗi wani lafazin ko ka yi wata ɓarnar. Shi yasa aka ce ka iya bakinka ya fi ka iya mota. Ka iya bakinka ya fi ka iya mota. To saboda haka shi yasa Allah ya ce wa iza khatabahum. Mukhataba shine tattaunawa. Khataba yukhatibu mukhatabatan wa khitaban. Tattaunawa ta haɗa ku da wani har abin ya wuce ilimi ya koma zage-zage da cin mutunci, sai ka ce to an wuce ni. Ni daga ilimi, in tattaunawa ta ilimi ce, ba ni hujja, ban zuban hujja, to wannan an yadda a musulunci ka zo ka ce zo mu tattauna da kai bisa hujjoji da dalilai kuma da mutuntawa. Amma abu ya wuce kuma ya zama cin mutunci, ya zama zagi, ya zama ƙage, sai a kiyaye. Kenan yanzu mun samu siffa biyu, cewa muminai suna kiyaye hai'arsu da kamanninsu a wajen tafiya, sannan kuma suna kiyaye bakinsu a wajen lafazi. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alheri ko ya ja bakinsa ainihin wato ya yi shiru. To sannan suke cewa qalu salama, ai qaulan yuslimuna fi min al-ism, za su faɗi maganar da ba za su faɗa cikin sabo ba.
To sai kuma Allah ya koma ɓangaren dare, sai ce wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, waɗanda suke kwana suna yin sujjada, suna tsayuwa, ma'ana suna yin sallah ga Allah. Ashe bayan mutum ya zama nutsatse, abin da zai ƙara masa nutsuwa da tsari shine ya zama yana kula da sallah. Sallah, yan uwa, nafilarta da farillarta, babu abin da yake ƙara mutum daraja ya koya masa tsari irin sallah. Shi yasa a cikin sallah wani ya fitar da abubuwa sun kai 50 da suke da alaƙa da rayuwar yau da gobe. In kana son ka koyi time management, time management ma'ana tsarin lokaci, tanzimul waqt, to sallah tana koyar da time management. To ta kaka sallah take koyar da wannan? Shi ne idan kana yin sallah, ai kun ga muna yin sallah lokaci biyar. Lokacin nan zaka ga ya shiga cikin rayuwarka. In ka saba da sallah, zaka ga cewa ka saba ma da cika alkawari, don sallah alkawari ce. Azahar ta yi kayi, la'asar ta yi kayi, magariba ta yi kayi on time. To wannan zai koya ma lokaci. Sannan sallah akwai leadership, saboda ƙarƙashin liman ake yin ta, mutum zai koyi leadership. Sannan akwai organization za a ce ko me, a cikin sallah akwai tsarin yin abu in group, yin abu a tsari, saboda za a zo a haɗu a sau. Sannan sallah tana cire girman kai, kaga kafar talaka da ta mai mulki da ta mai kuɗi da ta babba da ta yaro ta haɗu guri guda. Sannan yana koya mutane tsarin yadda ake jera komai, kuma ana koya mutane wato bin umarni, command, ta yadda sai an yi sujjada za a yi, sai an yi ruku'u za a yi, sai an yi kaza za a yi. Sannan a cikin tsayuwa akwai training da motsa jiki da kuma nuna girman Allah. Haka a ruku'u, haka a sujjada, haka a karatu, haka a ɗagowa, haka a sallama, haka a karatun tahiyya, haka a addu'a, haka a tasbihi. Kowanne akwai hikimar da ta sa aka ce a yi shi. To idan mutum, yadda Ibnu Qayyim ya faɗa, in zaka kiyaye salloli 40, raka'a 40 kullum kullum, kai raka'a 40, 11 ta dare, 17 ta farilla, 12 ta rawatib, to zaka ji imaninka kullum yana increasing, yana ƙaruwa, yana sama, kamar kana caja waya ka ce kullum kana da full charge. To haka in kana sallolin nan, ita 17 da kake ta farilla, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu, kaga 17 kenan. Da daddare sai kai raka'a 11, ta ce ƙiyamun laili. Sannan kuma sai kai kuma guda 12, huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan asuba, biyu kafin asuba, abin da biyu bayan isha, biyu kafin asuba. Waɗannan su ake kira 12, wanda ya zo hadisin Ummu Salama, duk mutumin da ya kiyaye raka'a 12 yana yi kullum, za a buɗe masa ƙofa aljanna guda takwas, a ce zo ka shiga ta inda kake so. Sannan tsayuwa da daddare yana ba mutum nutsuwa da rana. Sannan in ka kai wa Allah damuwarka, dama ai damuwar duk da kuɗi da arziki da mulki da wadata da samu da rashi da kwanciyar hankali da duk suna hannun Allah. To in ka je ka gaya masa da daddare, kai ko me kake yi ma, ko karatu kake, ko ilimi kake yi, ko ibada kake yi, ko roƙo kake yi, da daddare an fi samun nutsuwa. Shi yasa ba yasa ake cewa, Bahaushe yake cewa, yaro ɓata dare dan kai suna. Me Bahaushe yake nufi da ɓata dare kai suna? Ma'ana ka tashi da daddare ka jajirce, ka jajirce, sai a san ka da rana. Amma za ka kwashi baccinka, sai an gama rabon arziki, an gama komai, asuba ta yi, gari ya waye, ka tashi, sai ka tashi cikin bacin rai, cikin damuwa, ka ma rasa ina za ka. Shi yasa wani gari da na je, su garin ba karatun addini suke ba, sun fi mai da hankali akan karatun boko. Ƙarfe 3 da za ga uwa ta tashi yaro, ta sa masa littafin physics a gaba. Tashi, chemistry, English, maths. Baba ka za ta tashe ka ta sa ma littafi a gaba, tashi kai karatu, saboda ba za ka zama kowa ba in ba kai komai ba. Ko ba a samun hutu da hutu, sai an sha wahala, sai an sha wahala akan sha daɗi. Wannan karin magana ne, sai an sha wahala kan sha daɗi, sai an sha wahala daga ba sai a ji daɗi. Amma ba za ka zo ka kwanta kana jin daɗi kuma ka ce kana son ka ƙara jin daɗi a gaba ba. Komai kowa ya babanka, wallahi inda za ka kwanta ka yi bacci gaba sai ka yi asara. Saboda ka tashi za ka yi ka nema, sai Allah ya baka. To shine siffa ta uku, ya ce waɗanda suke yabituna, kaga bata shine kamar kwanciya, sai ce ai li rabbihim sujjadan wa qiyama. Sai faɗi siffa ta huɗu, wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama. Sannan suna addu'a, Allah ya siffanta su da yin addu'a.
Suka tashi da daddare suna yin sallah, suna cewa Allah ka nisanta mu daga azabar jahannama, hakika azabar jahannama mai naci ce. Idan aka jefa ka a jahannama, duk wani jin daɗi ya ƙare, duk wata musifa ta zo ga wanda ya faɗa jahannama. Inna jahannama kanat mirsada littagina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jaza'an wifaqa. Zaka mutu ya faɗa jahannama ya gama asara. To shi yasa suke cewa rabbana, ya Allah, isrif anna, ka nisanta mu, ka juyar da mu, ka kare mu, ka katange mu, ka kiyaye mu daga azabar jahannama. Hakika azabar ta kana garama. Garam, an ce garam shine lazimi, abin da yake baya mai naci, wanda ya manne maka baya rabuwa da kai. To kaga daga cikin sufan muminai akwai yin addu'a akan Allah ya tsare su daga fadawa wuta. Za su yi da baki kuma za su aikata a aikace. Sai Allah ya faɗi wace ce jahannama, ita innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Lalle ita jahannama ta munana a ce matabbata ce ga mutum, ko kuma a ce mazauna ce ga mutum. A ce mutum ya gama rayuwarsa kawai je ya zauni jahannama, ai abu ya ɓaci. Tur da yan yan yan. Wa san yan yan yan? In ba wasu ya ce yan yan yan, me yake nufi? A ƙyanƙyami. Wa san ƙyanƙyami? Ƙyanƙyami me tsanda? Yawwa, ƙyama. Abinda kake ƙyama shi ake kira ƙyanƙyami. To in ka ga abu baka yi maka, sai ka ce yan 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 yan. Ma'ana ina ƙyanƙyamin wannan abin, sai ka ce yan yan yan. Ba ta rubutuwa sosai, amma yan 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 shi ne alamar ƙyanƙyami da kuma ƙyamar abu. To shi Allah ya ce tur, shine ma'anan bi'isa. Innaha sa'at mustaqarran. Istaqarra yastaqir, mustaqir, istaqar, mustaqar, istiqrar. Ka je ka zauna a wani guri ya zama nan ne mazaunin ka, ba fita. Sai ce wa muqama, ka tabbata kuma ka zauna a cikin jahannama. Da ba mutum yana fita yana shiga ne sai ya ji daɗi, amma kana ciki dindindin. To kaga ba ƙaramin musifa ba ce aka siffanta jahannama cewa mustaqarran ce wa muqama. Sai ce sa'at, ta munana, abin turne, abin yanyanyan ne ga mutumin da ya faɗa wutar jahannama kuma ta zama masauki, mazauni, matabbata a gare shi. Sai kuma Allah ya ce mana, sai dawo ɓangaren tattalin arziki. Kun ga sai ce wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Sai Allah ya dawo mana ɓangaren tattalin arziki kuma, ya ce su muminai dangane ga yadda suke tafi da tattalin arzikinsu da samunsu, ba sa yin almubazziranci, ba sa yin ƙwauro. Me ƙwauro? Ƙwauro, eh? A'a, mako. Mako da ƙwauro da matse hannu. To ba sa matse hannu ko ba sa sakin hannu gaba ɗaya. Komai suna yin sa ne saisa saisa, tsaka-tsaki, kadaran kadahan. Ko kadaran kadahan, tsaka-tsaki. A cikin littafin Al'azkiya na Ibn Jauzi ya ce wani yana da ‘ya ta isa aure, sai wani dattijo ya fito ya ce yana santa, sai wani matashi ma ya fito ya ce yana santa. Duk suka gaya ma uban suna son ‘yarsa. Uban ya ce ba matsala, wanda take so zan bata. Sai ce su shirya su zo, kowa ya zo ya introduction ɗin kansa. Da haka ake yi, in ku uku ke son yarinya sai ku zo rana ɗaya, sai ku jeru, kowa gabatar da jawabi, ita kuma sai ta zo ta kalle ku ta gaba, ta kalle ku ta baya, sai ta ce wa babanta mai fararen kayan ko mai baƙaƙen kayan ko dogon ko gajeren, sai a ce wa su ragowar to ku yi haƙuri, ga wanda ta zaɓa. Da haka sai suka zo da wannan dattijo da wannan matashi. Shi matashi malam ya je ya zubo kaya, ya buga capacity malam. Yana haske. Tsohon nan yana gani ce wallahi tana fitowa wannan yaron za ta ɗauka. To amma suna falo a zaune, suna falo a zaune, sai ya fahimci yarinya ashe ta makale a bakin ƙyaure tana kallo su kafin ta fito ta zaɓi ɗaya. Sai yaron ya ce ma, sai tsohon ya ce ma yaron, kai gashi Allah ya baka samartaka kuma ga kyau ga kuma iya kwalliya. To ɓangaren abin da ya shafi harkar gida, ya kake tsara kashe kuɗi ga iyalanka? Sai yaron ya ce komai lissafawa nake.
In lissafa kuɗin cefane, in lissafa kuɗin girki, in lissafa kuɗin kwalliya in bata. Sai tsohon ya ce, ni kuma ka sai da nake? Ya ce ai ce ni jaka kuɗin nake bata, in ya ƙare sai ta gaya mu.
Ai zaɓi ya ƙare.
Ashe yarinya tana ji, ga mai lissafi ga mai bada jakar kuɗi. Tana fitowa ta ce, baba, tsohon nake so. Ai mace ba ta son mutum mai lissafi. Ka ce wai na ba da 3,000 ina suke, ya aka a kashe su? Kawai ka ƙaro 3,000 kawai a wuce gurin. Amma ka ce to kuɗin da na baki ina suke, har sun ƙare? Kawai ka ce ok, sun ƙare, to ga wasu. Ko kuma in gwaje kar in sun ƙare sai ki gaya mu. Ta yi ta faca kanta. Kai kuma kana can kana ta nemowa, ka cika mata jaka ta yi faca ka. To za a zauna lafiya a karama kan. Eh, ita mace sun ce abu biyu ke ɗaure ta a gidan miji: kalma mai daɗi da miƙa kuɗi. In dai baka da biyun nan, to za a samu problem. Ka miƙa kuɗi kuma ka faɗi kalma mai daɗi. Ka ba ta kuɗi ka ce ka gode. Eh, in za ka iya to, in ba ka iya ba to kana ruwa. To saboda haka so akwai mazhabobi uku dangane ga kashe kuɗi. Akwai mazhabar mabazziranci, ita ce mazhabar jari hujja. Akwai mazhabar ƙwauro, ita ce mazhabar me mako, ita ce mazhabar mako, da 'yan jari hujja da 'yan me 'yan kwaminisanci. Su kwaminisanci matsa hannun mutane ake hana su sarrafa kuɗi. Su kuma 'yan jari hujja za a ba kowa dama ya mallaki ma ƙasar in zai iya. Shine irin tsarin da Turawa suke yi, capitalism. Waɗannan kuma su ne 'yan materialism, 'yan capitalism. Waɗancan kuma 'yan communism ne. Su waɗanda su masu matse hannu ne. In ma kai kuɗi da yawa sai gwamnati. Yanzu na ga an ɗaure wani mai kuɗi a China ɗaurin rai da rai. Mai arziki ne sosai, wai ya yi cuta a wajen yin wani estate da ya ƙwari wasu mutane. Shi na kai shi kotu ta yanke masa ɗaurin rai da rai. Kaga in ba canin bai na za a yi haka? To saboda haka Allah baya son ƙwauro, baya son almubazzaranci. Kar ka saki hannunka ya ƙare gaba ɗaya, kar kuma ka matse hannu ka takura kanka, ka takura iyalanka, ka takura tattalin arzikinka. Ka dinga yin komai saisa saisa. To shi yasa Allah ya ce wallazina iza anfaqu, su ne waɗanda in za su ciyar akan iyalansu, lam yusrifu, ba sa barna, wa lam yaqturu, ba sa ƙwauro, wa kana baina zalika qawama, suna wato zama tsaka-tsaki tsakanin haka. To kun ga Allah kuma ya gaya mana tsarin tattalin arzikin musulmi. Saboda haka wanda yake ƙwauro yake almubazzaranci bai shiga wannan ayar ba. Sai kuma Allah ya gaya mana muhimman abubuwa da suke rusa ɗan adam ko su gina shi guda uku a cikin aya ɗaya. Yace wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun. Sai Allah ce su ne waɗanda ba sa shirka. Me ma'anan ba sa shirka? Ba sa bauta wa wani Allah daban tare da Allah, wani abin bauta daban ba sa haɗa shi da Allah, ma'ana ba sa shirka. Sannan ba sa yin kisan kai, su kashe kan da Allah ya haramta ba sa yi. Sannan ba sa zina, ba sa zina. Wa man yafa'al zalika, wanda ya shirka, ya kisan kai, yayi zina, to yalqa athama, zai gamu da bala'i. Shine athama. Athama ana yana nufin uquba, za a yi masa tsananin azaba wanda yake zina, yake shirka, yake kisan kai. Saboda ita shirka tana rushe addini, shi kuma kisan kai yana rushe rayuka, ita kuma zina tana rushe nasaba. Idan mata da maza suka buɗe kansu ƙofar zina, to za a ta samun ‘'ya'ya ba na halal ba. In kuma aka buɗe ƙofar zina, cututtuka za su yi ta yaɗuwa. So da ai shi mace mai yin zina kamar public toilet ne. Kun dai san public toilet, ka tsugunna ka tashi, wannan ma zo tsugunna ya tashi, wannan ma tsugunna ya tashi. Wato toilet ɗin ban ɗakin kan titi shine kowa ya zo ya biya ya shiga ya biya buƙatar sai tashi ya tafi. To saboda haka Sai ka ga ba mutunci, ba daraja, ba kima, ga ciwuka, ga rashin kishi, ga kuma lalacewa. So da haka shi yasa Musulunci ya ce ai aure, amma kai taimaka mutum ya aure, amma aurar da mutum in an ga zai lalace, an ga mutum yana nema zama bunsuru a cikin jama'a, sai a maza ai karo karo a aurar da shi, zai je ɓata 'ya'yan mutane. So da haka Musulunci ya yaƙi shirka, ya yaƙi kisan kai. Shi yasa kaga waɗannan su ake kira darura biyar da Musulunci yake tsarewa: addini da rayuka da dukiya da mutunci da kuma hankali. Waɗannan biyar ɗin Musulunci yake kiyaye su. Yana kiyaye addini, shi yasa bai yarda da tsokana ba. Yana kiyaye rayuka saboda bai yarda da kisan kai ba. Yana kiyaye hankali, shi yasa ya haramta kayan maye. Yana kiyaye mutunci, shi yasa ya hana cin mutunci, ya hana zina, ya hana luwaɗi, ya hana maɗigo. Sannan yana kiyaye me? Yana kiyaye hankali, yana kiyaye mutunci, shi yasa hana ƙage da sharri. Mutum ya ɓata maka suna, sai ka kai shi ƙara kotu aka biya maka haƙƙinka. To waɗannan abubuwan guda biyar su ne Allah ya faɗa a nan. Sai Allah ya ce yalqa asama, zai gamu da uquba, yudha'af lahu al'azabu yawmal qiyamah, da za a ninka masa azaba ranar alƙiyama, wa yakhlud fihi, kuma za a dawwamar da shi a cikin sa muhanan, abin wulaƙantarwa. Allah zai wulaƙanta shi. Sai Allah ya ce illa man taba. Ta wani ya ce wayyo Allah, to ni na taɓa yin shirka, wani ya ce na taɓa yin zina, wani ya ce na taɓa yin kisan kai, to kuma gashi Allah ya ce yalqa afama kuma yudha'af lahu al'azabu yawmal qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sai Allah ya ce illa man taba. To wanda ya taɓa yin zina ko ya taɓa yin kisan kai ko ya taɓa yin shirka, sai kuma ya ji wa'azi, sai ya ce ya daina shirkar, ya daina kisan kan, ya daina yin kuma wato a shirkar. To sai Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila salihan wa amila amalan salihan, sai wanda ya tuba ya ƙara inganta imaninsa kuma ya aiki irin na ƙwarai. Sai ce ulaika yubaddilu la fa ulaika yubaddilu lahu sayyi'atihim hasanat. Waɗannan Allah zai musanya munanan su koma kyawawa, wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa man taba, Allah ya ce wanda ya tuba, wa amila salihan, yayi aiki mai kyau, fa innahu yatubu ila Allah wa taba. Wannan shine wanda ya koma zuwa ga Allah komawa ta kirki, wanda za a gafarta masa zunubansa. Wa taba min zunubihi wa amila fa innahu yatubu ila Allah mataban, ay yarji'u ilaihi ruju'an fa yujaziyahu khairan. Wannan shi ya koma zuwa ga Allah irin komawar da Allah zai saka masa da alheri. To shi kuma Allah ya shigo babu mu'amala, yace wallazina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagwi marru kirama. Sai Allah siffanta su da siffa biyu. Yace waɗanda ba sa yin shaidar zur. Shaidar zur, shaidar zur kala biyu ce: akwai ta kotu, akwai ta magana. Duk abin da zaka rubuta a social media in ba gaskiya bane, shaidar zur ne, ƙaulin zuri da shaidar zur. Duk abin da zaka faɗa a kotu na kare mara gaskiya ko taimakon mai ƙarya ko ha'intar mai gaskiya, ana kiransa zur. Kun ga yanzu zuru ta yawa. Mutum zai ƙirƙiri labarin ƙarya, shi ma ƙaulin zuri ne. Ko ka yaɗa magana ƙarya, duk abin da ka yi ma liking ko kai comment ko kai sharing kuma ka san ba gaskiya ba ne, to ka faɗa cikin laifi. Domin sharing ɗinka zai ƙara mutum followers, liking ɗinka zai ƙara mutum followers, comment ɗinka zai ƙara mutum followers. Ko da wani hoto ka tura na dariya ko ka tura ɗan yatsan haka ba na haka ba, to duk shi ma goyon baya ne wanda zai iya sa laifin da mutumin ya faɗa kai ma ka faɗa irinsa. Da haka shi yasa wallazina la yashhaduna zura, waɗanda ba sa halartar zur. Zur ya haɗa maganganu da aiki dukka mara kyau. Duk aiki mara kyau yana cikin shahadatu zuri. Shi yace wa iza marru bil lagwi marru kirama. Wato waɗanda in sun wuce kuma ana yashashshiyar magana, suna masu wucewa kiraman, ai mu'ridina anhu, suna masu kau da kai daga wannan abin da suka ga ana mummuna. Kenan anan marru kirama zai iya ɗaukan hatta social media da muke yi yanzu. Idan kana ka buɗe YouTube, ai akwai notification da za a dinga turo maka. Kai wataƙila ka shiga ka je ka ga shek yana karatu, sai kuma ga an turo maka notification na wata mata tsirara ko kuma wata waƙa sabuwa ko wani abu na iskanci.
Wanda bai dace da hankali da mutunci da daraja ba. Me ya kamata ka yi? Kaka tsaya ka saurara. Wanda yake yanzu ma gaskiya, duk wanda ya saurari abin mummuna shi yake yarda. Don akwai inda zaka je ka toshe duk wani abin da baka so ya shigo maka wayarka. Akwai inda zaka je ka toshe, ko talla ne ko kaza ko kaza ne. Sannan zaka iya blocking ma a wayarka cewa duk wani abu da ya shafi pornography ne ba zai shigo maka cikin waya ba, sai in kana so zaka shigo. In ko ka shiga TikTok, zaka iya selecting ka ce education, ko ka ce entertainment, ko ka ce kaza, kai selecting. In ba wannan abun ba, ba abin da zai ƙara shigo maka. Shi kaga wanda ya je ya ga batsa, ko ya ga ana zina, ko ana luwaɗi, ko ana maɗigo, ko ya ga shuɗin fim, duk shi ya jawo kansa, shi yake son ya gani. So haka in ka ga ana barna, ana ba daidai ba, sai ka wuce kawai da mutunci, ka wuce da karamci, ka kau da kai, kada ka je wurin da ake yin abu, musamman kuma abin ya zama wasa da addini, ko zagin Allah, ko walakanta shari'a, ko izgili da abubuwan da suka shafi. Shi yasa malai ya ce marru kiraman ay mu'ridina anhu, suna kau da kai daga minal kalamil qabihi wa ghairihi. Wallazina idza zukiru bi ayati rabbihim, sai Allah ya ce su ne waɗanda aka yi musu wa'azi da ayoyin Allah, lam yakhirru alaiha summan wa umyana, ba sa wato ainihin kurumcewa su kuma makance ga barin wannan wa'azi da aka yi musu. Wato in aka yi musu wa'azi da Alƙur'ani, ba sa kau da kai su, wato ya khirru shine wato lam yasqut, wannan ba sa faɗuwa, wato suna masu ai kharru sami'ina nazirina muntafi'ina. Sai waɗannan an tunatar da su ayoyin Allah, sai kaga sun faɗi, wato suna masu kwantar da kai da ƙanƙan da kai ga Allah, ba sa wato kurumcewa su kuma makance game da abin da aka yi musu wa'azi da shi. Shi makancewa wa'azi shine kana ganin abu suna faruwa ba daidai ba, ka ƙi ɗaukan wa'azi. Shi kuma makancewa daga wa'azi kenan. Kurumcewa kuma ka ji an gaya maka gaskiya, ka kau da kai ka ƙi ɗauka. Wannan shine a cikin wannan wato abin. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kai wanda suke zaune a ƙasar nan, wannan addu'a ta fi dacewa da su. Ka zo da matarka ko ka yi aure a nan, kun haifi 'ya'ya, ga dokokinsu game da mata da dokokinsu game da yara, mafi yawansu na lalata tarbiyya ne. To mutum yana zaune a nan da matarsa, sai ya yi ta jan ta a hankali, ya sa su a islamiyya, ka dinga kula da tarbiyyarsu, saboda sunan kowane ci gaba suna da shi, amma ban da ɓangaren addini, ba ruwansu da addini. Mu kuma muna son mu riƙe addinin mu don shine babban arzikin mu. To in ka zo nan, sai ka yi hankali game da wannan aya, ka dinga karanta ta: rabbana hablana, Allah ka ba mu, min azwajina, daga matekunmu, wa zurriyatina, da kuma zuriyarmu, qurrata a'yunin, abin da zai faranta mana rai, abin da zai sanyaya mana ido. Yasa ake cewa wane sanyin ido ne, Laraba suna faɗa wani, mu kuma sai mu ce wane yana faranta min rai. Su su jingina abin ga ido, mu jingina shi ga rai. Wannan abin yana faranta min rai, su kuma su ce wannan abin yana sanyaya min ido. In ka ji an ce abu yana sanyaya maka ido, ma'ana baya sa ka kuka da tashin hankali, tunda ai kullun idon ka yana kuka, a cikin zafi yake da raɗaɗi. To sanyin ido shine abin da baya sa ka kuka, sai dai na murna. Kuma suna cewa waj'alna lil muttaqina imaman, ka sanya mu jagaba ga masu tsoron Allah wajen aikin kirki. To bayan Allah ya faɗi waɗannan sifofi, sai ce ulaika juzaunal ghurfata bima sabaru. Waɗannan su za a ma sakayya da gurfa. Gurfa shine daraja maɗaukakiya a cikin aljanna, bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi wajen bin Allah. Wa yulqauna fiha, kuma za a tare su a cikin wannan ɗakuna ɗin, tahiyatan wa salama, za a dinga jefa musu gaisuwa da kuma sallama daga mala'iku. Sannan khalidina fiha, za su dawwama a cikin aljanna, hasunan mustaqarran wa muqama. Kaga wancan an ce sa'an mustaqarran wa muqama, wani kuma aka ce hasunan mustaqarran wa muqama. Ita kuma wannan ta kyautata, ta daɗaɗa, ta yi farin ciki, ta zama matabbata kuma ta zama masauki. To sai Allah ta'ala ce qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ka ce Allah ta'ala baya damuwa da ku in ban da addu'o'in da kuke masa. Kuna roƙon Allah, to wannan yake sa Allah yake kulawa da ku. In ba kwa roƙon Allah, ba kwa bauta Allah, Allah ba zai kula da ku ba. Sai ce faqad kadzabtum, to amma kun ki bin Allah, kun ƙaryata manzannin Allah, fa sawfa yakunu lizama. Sai ce fa sawfa yakunu, azaba za ta kasance lizaman, ay mulaziman lakum fil akhirati, za ta zama mai sauka a kanku ranar alkiyama idan kuka ƙaryata.
Wannan su ne a taƙaice, a gurguje, a lailaye, a mulmula, a cure, abinda waɗannan ayoyi suke koyawa. In muka ce za mu ɗauke su daki daki, kowanne mu fasa abin da ke ciki, to sai mu sati ba mu gama ba, saboda darussan da ke cikin wannan aya. So za mu iya dunkulewa mu ce yanzu saƙonnin da wannan aya ta koya mana a taƙaice, za mu iya dunkule su mu sa number one: ta koya wa mutum tsari a rayuwarsa, koyar da tsari tun daga tafiyarka da shigarka da irin tufafin da ka sa. Yanzu kawai sai muka ga mutum ya sa hula yalo, ya sa riga baƙa ya cikin shuɗiya, wandonsa kuma ja, takalminsa kuma ruwan ɗorawa, safarsa kuma ruwan ƙasa. In ka ga wannan, me za ka ce? Kai da gani ka san ka ga hargitsatsen mutum, hargitsatsen mutum, watsatsen mutum mara tsari, saboda kawai ko bai ce maka kala ba, shigar da ya kawai ya nuna maka wannan bai ma dariya za a yi ta masa kawai ma, saboda an san waɗannan kalolin da ya haɗa ba sa haɗuwa, kuma a ce akwai cikakken hankali a game wannan. So alama, Allah ya fara mana da nutsatsiyar alama wacce ake gane ta daga yadda mutum yake tafiya cikin hankali da lissafi da nutsuwa. Siffa ta farko kenan. Siffa ta biyu, Allah ya gaya mana rashin jayayya da musu da jahilai. Idan kana da ilimi mai yawa, to ba za ka tsaya kana jayayya da wanda bai sani ba, domin shi zai yi dragging ɗinka ne a dawo kan jahilci, tunda shi ya iya. To duk ranar da mai ilimi ya dawo yana ja da jahili, to akan jahilci ake tattauna, kuma sai ya kada kai tunda ya fi ka jahilci. Ba zai dai ka ja shi cikin ilimi ba, a shi zai jawo ka cikin jahilci ne. Saboda haka Allah ya koya mana tattaunawa da waɗanda suke ba masu ilimi ba, mutum ya kiyaye kada ya jayayya ko musu ko daru ko rigima. Sannan siffa ta uku, Allah ta'ala ya koya mana a siffa ta uku, wato shine addu'a a kai sallah. Daga cikin salloli an faɗi na dare ba don ana nufin an soki na rana ba, a'a, an faɗakar cewa na daren ne ba a yawan yi, shi yasa sai aka faɗakar da mu da na daren domin mu kiyaye na ranar. Saboda haka Allah yana kiran mu a wannan aya da mu kasance masu kula da sallah ta farilla, domin ba farilla nafila ba za ta yi amfani ba. Sannan mu ɗora kuma da nafilfili na dare da na rana, wanda muka ba da misali da raka'a 40 ɗin nan. Sannan kuma na huɗu shine yawan addu'a da neman kariya daga wuta, shine siffa ta huɗu. Sannan kuma siffa ta biyar shine rashin ƙwauro da almubazziranci. Idan mutum zai ciyar, kada ya yi ƙwauro in zai ciyar kai almubazziranci, domin mai almubazziranci kullum a cikin rashi yake. Komai sai ka sa expensive, ka sa takalmi mai tsada, agogo mai tsada, hula mai tsada, gida mai tsada, mota mai, in ka saba da tsada tsada, ran da Allah ya jarabce ka, nan da nan za a gane ka. Da ka sa hula, ce shege ya faɗa, ya faɗa ina ake cewa ya faɗa ne, ya faɗa kwata, ya faɗa kwata. Nan da nan za a gane ka. Kai kuma dan ka a gane ka nan, sai ka ta ɗauko rigima, kai ta cin bashi dan ka ga agogonka ya canza, ko rigarka ta canza, ko motarka ya ta canza, saboda yawan canje canjen ka da kuma kai komai sai ka yi mai tsada. Wannan expensive life ɗin nan ba a santa. To sannan kuma Allah ya gaya mana cewa ba sa shirka, ba sa kisan kai, ba sa zina. Waɗannan ya haɗa su a aya ɗaya. Sannan kuma ya gaya mana cewa wato waɗanda ba sa halartar ƙarya, shaidar zur, kuma idan suka ga ana yin mummunan magana ko mummunan aiki, suna wucewa da mutunci, ba sa tsayawa su saurara. Sannan kuma Allah ya gaya mana cewa su masu jin wa'azi ne, idan an musu wa'azi ba sa kurumcewa su makance su ƙi karɓar gaskiya. Sannan ya gaya mana su ne masu yin addu'a Allah ya shirye su, ya shirye zuriyarsu, ya shirye matansu, kuma ya sanya su jagaba wajen wato jagoranta masu tsoron Allah a cikin aikin kirki. To sai Allah kuma ya faɗi sakamakon da zai musu, cewa shine zai Allah ta'ala zai ba su aljanna wacce za su dawwama a cikinta, kuma za mala'iku za su tare suna musu gaisuwa. Sannan kuma da ba don addu'a da muke da kuma bauta Allah ba, da Allah ta'ala ba zai kula da mu ba, amma waɗanda suka ƙaryata za su gamu da azaba mai lazumcuwa a kansu. To a taƙaice takaitawa, wannan shine saƙon da wannan ayoyi na ƙarshen Suratul Furqan. In mutum ya koma gida zai iya sake bibiyan su, a bibiyi tafsiransu, ko ya bibiya wanda muka faɗa, ya ƙara ma da wasu don ya ƙara fahimta. Alƙur'ani kullum shirya ne a cikinsa, a yi ko a bari.
Shi sa muka ce jarabawa mu a cikin abu biyar ne. Na farko, Allah ya ce mu yi dan ya ga za mu yi, ba dan yin zai amfane shi ba. Allah ya ce mu bari dan ya ga za mu bari, ba dan barin zai cuce shi ba. Allah ya ba mu dan mu godiya, ba dan godiya za ta amfane shi ba. Allah ya jarabce mu dan mu haƙuri, ba dan haƙuri din zai amfane shi ba. Mun yi laifi mu tuba, in mun tuban kanmu muka wa, ko mu zai amfana tuban. To Allah ya shiryar da mu, mu da matanmu da zuriyarmu baki ɗaya, ya ɗora mu akan tafarki madaidaici. To yanzu an gama da sashi na farko. Shashi na biyu shine ni zan muku tambayoyi. Shashi na uku kuma ni za ku wa tambayoyi. In na sani in ba ku amsa, in ban sani ba in ce Allahu a'lamu bizalika, ko in ce mal mas'ulu an habi a'lama min as-sa'il. Shashi na ƙarshe kuma shine mu yi addu'a da mu da ku da 'ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu da zaman da muke a nan Turai, da kowa abin da ya kawo shi, kowa Allah biya masa buƙatarsa ta alheri. Sai ka tambayar da zan yi, wa zai iya jero abubuwa biyar daga cikin abubuwan da muka karanta, wanda iya wanda aka ce a yi, banda wanda aka ce a bari? Ba kuma zai iya jero abu biyar a cikin abubuwan nan da muka lissafa su kuma duk na a bari ne? A cikin abubuwan da muka yi ta karanto akwai wanda na a yi ne, akwai wanda na a bari ne. To zuka ware na a bari guda biyar, ka gaya mana cewa a karatun yau akwai abubuwa guda biyar da aka hana, da kaza da kaza da kaza da kaza. A karatun da muka yanzu akwai abubuwa guda biyar da su kuma shari'a so take mu yi, da kaza da kaza da kaza da kaza. Shine auna fahimta, dan kar ku bani da abuna da nazo da shi in koma da abuna. Yawwa, tafaddalu wa taqaddamu wa qurbu. Na'am.
Ko sai ni na yi.
Ko a ba ku dama ku ɗan yi tunani. Na'am. Wa alaikum salam. Jaraba haka ake so, da haka jirgin sama ya tashi. Bahaushe ta ji jaraba jirgin sama ya tashi. Na'am. Eh. Na'am, na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Cikin abubuwan da aka yi hani da su.
Na'am.
Aka hani da su.
Eh, na hani ya ɗauka.
Na hani ya ɗauka.
Na'am.
An yi hani a kan zina.
Sosai.
Kuma kisa.
Na'am.
Da kwai shirka.
Uku.
An yi hani
da
da almubazzaranci.
A wace ka gaya masa? Ka ci ya rage mamaki. Haka ake jaraba dama. Ana yi wani yana ma wani raɗa. Ina malaman makaranta? Kai dokta ba malam jami'a bane, haka kuke a jami'a? To malami ne shi ma. Yanzu fahim ɗinka ya ragu. Tunda ya raɗa maka raɗa. Amma dai ka ci guda huɗu, saura ɗaya.
A'a, girman kai.
Girman kai. Eh, baka kawo ƙauro da almubazzaranci ba, amma dai yana ciki. So kun ga wannan shine muhawala. A cikin karatun da muka yi yau an hana shirka, da haka duk mai shirka ya kamata ya guje ta. An hana kisan kai da salwantar da rayuka. Na san dama ba mai yi a nan. To kada mutum ya shiga ciki, ko da a tuƙi ne, ai zaka iya kashe mutum da tuƙin ganganci, ko ka sha maye ka je ka buge mutum, ko ka shiga ƙungiyoyin ta'addanci masu kashe mutane. Duk waɗannan abubuwa ne na kashe mutane. Sannan an hana zina. Da haka duk wanda bai da aure kuma yana da sha'awa ya je ya nemi aure. Jiya wani ya tallata mana cewa yana da 'ya'ya na gari nagartattu wanda yake son ya aure a nan, ba sai ya koma gida ba, ya tuntuɓe shi, ya ba da lambarsa, ya ba da adireshinsa. In ce in kana son ta, ya ce ba zai mata auren dole ba, kai ma ba zai ma dole ba, amma kai shiga mai kyau ka je ku yi hira. In ta ce tana so sai ya baka, in baka so sai kai gaba ta yi gaba, in ba ta so sai a sallame ka.
Wai masu son kai.
Saboda haka sannan ya magana kan girman kai, cewa an hana musulmi ya girman kai. Wa zai kawo mana kuma abu biyar wanda a cikin bayananmu yau su kuma ana son a yi su ne, ba waɗanda ake so a bari ba, wanda ake son a yi? Wa zai iya kawo abu biyar? Na'am. Karɓa abin daga to shi kenan, ci gaba.
Na farko an ce maka mutum ya kamata a ce a gane shi kan tsaye shi.
Na'am.
Mutum yana tsaye ya kamata a gane wanda tsaye mutumin kirki ne.
Yauwa, gane tafiyarsa akwai nutsuwa da hankali a ciki. Ɗaya, halin kirki ne.
Na biyu kuma don Mutum hannu an magana sama kan na kuɗi don ka hannun shi na ya kasance na abubuwan kirki da hannun shi, hannayen shi. Ya dinga aikin kirki.
Ya dinga aikin kirki da su. Na'am.
Da na uku kuma duk an kwaɗaita da yin yawan yin salloli.
Salloli sosai.
Na farilla.
Good, good. An ce ai salloli.
Na huɗu kuma ko mutum da ka da rabbana hab lana min azwajina.
Ya dinga addu'a yana rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wannan addu'a very important, musamman gare mu da matanmu. To.
Kuma na biyar.
A za kai biyar ɗin? To, ya akwai ƙoƙari. Maki nawa ake bawa mutum ya cinye duka? Duka? Ba a ragewa?
In ka ce 5 bisa 5 sai a baka 5 bisa 5.
Eh, to ka gani da yanzu 4 bisa 5 ke da shi, saura ɗaya. No. Kiyaye. A bari ne wannan, ai shi ba a cikin a bari yake ba, a cikin ayi ne shi.
Mutum dole ganin shi a inda Allah yake so.
A gan shi inda Allah ake so, kada a gan shi inda Allah baya so. To yayi kyau. To yanzu na ce jarabawar mu a cikin abu biyar take. Wa ya riƙe su?
Na rubuta.
Na'am. Na ɗaya, jaraba mu a biyar take. Na ɗaya.
Na ɗaya, an hana ka
In an hana ka ka hannu, jarabawa ce. Na biyu,
Ya umarce ka.
In an umarce ka ka tashi ka yi. Na uku,
Allah ya baka.
In ya baka ka yi godiya. Na'am.
In ya hana ka.
Ka yi haƙuri. Na biyar,
Na biyar.
In an jarabce ka da laifi,
Na.
ka yi kuskure, To ka nemi gafara Allah ka tuba.
Ka yi kuskure.
Allahu akbar. To shikenan, na gama nawa sashin. Yanzu an gama da shashi na biyu. Sai yanzu an shiga shashi na uku, shine ku. In akwai mai ƙarin bayani ko mai tambaya ko mai gyara, bismillah. A ɗaga hannu. Ɓangaren mata kuma kuna da ‘yanci, kuna da dama in kuna da ƙarin bayani ku yi.
To, akan kula akwai wasu tambayoyi da aka kan turo. To, bismillah.
Tambayoyin baki sun fi na rubutu.
Sosai.
Mu gama da na tukunna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna yi maka godiya.
To,
Ba ƙaramar dama ba ce, muna maka godiya, Allah ya saka da
to amin amin.